والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka. A yau muna 8 ga watan Muharram, shekara 1446 da 47 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda shine daidai da 3 ga watan 7, shekara 2025 miladiya, wadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin darasi na tafsirin Alƙur'ani a cikin wannan sura, Suratul Qasas. A darasinmu na baya mun dakata aya ta 30, aya ta 43, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Walaƙad ataina Musal kitaba", kuma haƙiƙa mun ba da Annabi Musa alaihi salam littafi, wadda shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da Annabi Musa na Attaura, min ba'di ma ahlaknal qurunal ula, bayan mun halaka ƙarnoni na farko waɗanda suka gabace shi, basaira linnasi, wadda wannan Attaura da Allah ya ba da Annabi Musa akwai abubuwan ɗaukan darasi ga mutane, akwai abubuwa na ɗaukan wa'azi a cikin wannan littafi na Attaura da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da Annabi Musa. Wa hudan, kuma akwai shiriya, wa rahmatan, kuma akwai rahama, la'allahum yatadhakkaruna, wai da fatan su ɗauki wa'azi akan abubuwan da ya faru da al'ummomin da aka halakar da su gabaninsu. Amma wannan bai zame musu izina ko ya zamo musu wa'azi da za su kiyaye dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Walaƙad ataina Musa Taurata, kuma haƙiƙa mun ba da Annabi Musa Attaura, min ba'di ma ahlakna al-umam allati kanat min qabli, bayan mun halaka al'ummomin da suka zo kafin Annabi Musa alaihi salam, ka qaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuhu, wadda Annabi Nuhu alaihi salam shine manzon Allah na farko a wannan duniya da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, wadda dukkan wanda yake duba Alƙur'ani zai ga cewa Allah yana yawan buɗe bayani da manzanci da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wanda yake gwada cewa dukkan wasu manzanni sun zo ne a bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Allah ya tabbatar da cewa kusan dukkan annabawa da manzanni sun zo ne a bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuhin. Wannan yana tabbatar da cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzo daga cikin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ga dalili na biyu, dalili na uku cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da za a nemi mutane su je su nemi ceto a wajen annabawan Allah Maɗaukakin sarki, da an je wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, zai ce: "Izhabu ila Nuhin", Ku je wajen Annabi Nuhu. Da an je za a ce anta awwalur rusul, kai ne farko daga cikin manzanni na Allah maɗaukakin sarki. Wanda wannan yana gwada muku cewa kafin Annabi Nuhu alaihi salam ba a san shirka a cikin al'umma ba. Kafin Annabi Nuhu babu kafirci a tarihin duniya, wanda Abdullahi ɗan Abbas yana fassara ayan Suratul Baqara, kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, shine fakhtalafu fa ba'atha Allahu nabiyina. Tsakanin Annabi Nuhu, inji Abdullahi ɗan Abbas, da Annabi Adam akwai ƙarni guda 10, wadda wannan ƙarni duka suna kan tauhidi ne, suna kan musulunci, ba a san shirka ba kwata-kwata a tarihin duniya. Sai zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da Waddan, Suwa'an, Yagutha, Ya'uqa, Nasra, lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsu, Shaiɗan ya yi wa'ayi wa mabiyansu da cewa a kafa gumakansu, wadda a lokacin ba wadda za a yi tunanin zai bauta wa gunki, ba ma san mai gunki ba. Sai da zamani ya yi tsawo, ilimi ya zo ya shafe, ba wadda zai iya gaya maka dalilin da ya sa aka kafa waɗannan gumaka. Shaiɗan sai ya biyo ke cewa da su, waɗannan su ne allolin iyayenku. Idan an samu fari na ruwa su ake roƙa, idan mutum bai da lafiya su ake roƙa. Da wannan ne shirka ya shigo cikin al'umma na musulunci. To a nan malam ya ce ka ƙaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuhu, wa Adin, da mutanen Annabi Hudu alaihi salam, wanda ko da kana duba kissoshi na Alƙur'ani a sau da yawa za ka ga kissan da yake biyo bayan kissan Annabi Nuhu shine Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Haka labarin yake cikin Suratul A'raf, haka labarin yake cikin suratu mene? Suratu Hud. Haka in ka ɗauko Suratu Shu'ara'i, nan ma za ka ga cewa labarin da ya biyo bayan labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam labari ne na Annabi Hudu, duk da Allah ya ambaci labari ne na Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Wa Samud, da kuma Samudawa, mutanen Annabi Salihu, wa qaumi Lutin, da mutanen Annabi Lutu, wa ashabi Madiyana, da kuma mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Fiha basairu li bani Isra'il. A cikin wannan Attaura da muka saukar da shi akwai abubuwan ɗaukan darasi, akwai abubuwan ɗaukan wa'azi ga su Banu Isra'ila. Wannan yake gwada maka cewa shari'a ta Allah maɗaukakin sarki ne. Shari'a ta Allah maɗaukakin sarki ne. Allah maɗaukakin sarki ya buga misali ma Adawa da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ya buga misali ma Samudawa da mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa irin abun da ya faru da al'ummomin da suka gabace shi. Wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salihin. Yace musu wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Idan kun duba za ku ga abun da ya faru da mutanen Annabi Lutu na azabar da Allah ya yi musu baya fa da nisa da ku. Labarin nan dab yake da ku, amma mutanen Annabi Hudu ba su ɗauki wa'azi da abun da ya faru da mutanen Annabi Nuhu ba. Haka mutanen Annabi Salihu ba su ɗauki wa'azi da abin da ya faru da mutanen Annabi Hudu ba alaihi salatu wassalam. Haka ka ta biyowa kan al'ummomi, wanda yake gwada maka cewa shari'a ta Allah maɗaukakin sarki ne. Kada ya dinga damu mai wa'azi, yana wa'azi ba a karɓan wa'azinsa, yana nasiha ba a karɓan nasiharsa. Shi dama wa'azi da nasiha da karatu da karantarwa ba ana yi ba ne saboda a ɗauka. Ana wa'azi ne saboda abu biyu. In an rasa ɗaya, to dole ɗaya kuma zai tabbata. Uzran aw nuzra. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allakum yattaquna. Ko da ba a ɗauki wa'azin ba, ka yanke uzuri ma wanda aka yi masa wa'azi.
To wannan bukatan Allah maɗaukakin sarki ya biya. Li alla yakuna linnasi ala Allahi hujja, kada mutane su je kiyama suna cewa ma atana min bashirin wala nadhirin, ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, ba wani mai albishir, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. Domin annabi ya faɗa kamar yadda za mu gani cewa akwai annabin da a kiyama zai tashi walaysa ma'ahu ahadun, ba kowa tare da shi, har ya gama wa'azinsa ya koma ga Allah, ba wanda ya musulunta, ba wanda ya gaskata wa'azinsa. Wani annabi zai tashi a kiyama, mutanen da suke biye da shi ba su fi mutum biyu ba. Wani annabin mutanen da suke biye da shi ba su fi mutum uku ba. Wani annabin mutanensa ba su kai mutum 10 ba. Duka wannan yana gwada muku cewa shari'a ta Allah maɗaukakin sarki ne. Babu wani arzikin da Allah zai wa ɗan adam kamar yayi masa arziki na shari'a. Kaga abun da Allah ya ce da Banu Isra'ila, fiha basairu linnas. Wannan littafi na Attaura da aka ba da Annabi Musa akwai abubuwan ɗaukan darasi wanda yubsiruna biha ma yanfa'uhum wa ma yadurruhum. A cikin Attaura za su iya ganin abin da in sun yi zai amfanar da su, da abin da kuma za su nisanta domin gudun kada ya cutar da su. Wa fiha rahmatun liman amila biha minhum. Kuma a cikin Attaura akwai rahama na Allah ga wanda ya yi aiki da littafin daga cikinsu. La'allahum yatadhakkaruna ni'amallahi alaihim, wai da fatan su tuna ni'imar Allah a kansu, fa yashkuru alaiha, su gode masa akan wannan ni'ima, wala yakfuru, kada su yi masa butulci. Allah sai ya tunatar da Annabi alaihi salatu wassalam wani ni'ima da ya yi masa, kuma domin ya ƙaryata da'awar Qurayshawa da suke cewa waɗannan maganganu wani ne ya gaya masa ko ƙirƙiran waɗannan labarai annabi yake yi. Allah ya ce ma annabi, wa ma kunta bijanibil gharbi, baka kasance a gefen dutse ta gefen mene, ta yamma maso gabar na wannan dutse ba. Ma'ana baka kasance a gefen wannan dutse ta yamma ba, id qadaina ila Musa al'amra, yayin da muka hukunta wannan al'amari ga Annabi Musa alaihi salam. Wa ma kunta min sha'idina, kuma baka kasance cikin mahalarta ba, don baka wajen. Walakin na ansha'na qurunan, sai dai mun kirkiro, mun halicci waɗansu ƙarnoni a bayan Annabi Musa alaihi salam. Fatatawala alaihimul umuru, sai zamani yayi musu tsawo, suka mance da alƙawarin da suka yi wa Allah. Wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana, kuma baka kasance kana zaune cikin mutanen Madiyana ba. Tatlu alaihim ayatina, kana karanta ayoyinmu a kansu, bare ka ji labarin abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Walakin na kunna mursilin, sai dai mun kasance mu ne muka aiko ka da wannan wa'ayi domin ka isar da shi ga mutanen Makka. Wa ma kunta ya Muhammad bi janibil jabal al-gharbi min Musa, domin Annabi Musa alaihi salam a lokacin da Allah ya magana da shi yana gefen dutsen ne ta yamma. Shi yasa Allah ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi, bi janibil jabal al-gharbi min Musa. Shi Annabi Musa lokacin da Allah ya kira shi yana gefen dutsen ne ta yamma. Idh kallafna amrana wa na'yana, yayin da muka wakilta shi, muka ɗora masa abubuwan da zai je ya umurci mutanensa da su, da abubuwan da zai je ya yi hani wa mutanensa a kai. Wa ma kunta mina sha'idina lidhalika, baka cikin waɗanda suke halarci a wannan lokaci, hatta yuqala, bari a ce inna wasala ilayka min hadha tariq, ka samu wannan labarin ne saboda kana nan aka yi. Allah ya ce baka nan. Walakin na khalaqna umaman min ba'di Musa, mun halicci waɗansu al'ummomi a bayan Annabi Musa alaihi salam. Famakathu zamanan tawilan, suka zauna lokaci mai tsawo. Fanasu a'adallahi, sai suka mance da alƙawarin Allah. Wa taraku amraku, suka fita sha'anin umarnin Allah maɗaukakin sarki. Wannan yana nuna muku cewa dukkan mutumin da ya ɗauki lokaci akan wani abu da yake yi kuma ya san sabon Allah ne, ya ɗauki lokaci a kansa, to za a kai matakin da nan gaba zai so ya bar aikata wannan aiki, ba zai iya bari ba. Zai yi burin ya samu dama da zai ƙaurace ma wannan zunubi, amma ba zai iya ba. Allah ya yi mana misali a cikin Suratul Hadid: Alam ya'ani lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Allah ya ce yanzu ashe lokaci bai yi ba ga waɗanda suke da imani? Lokacin da mazinaci zai daina zina, har yanzu lokacin bai yi ba. Lokacin da ɓarawo zai daina sata bai yi ba. Lokacin da azzalumi zai daina zalunci bai yi ba. Abdullahi ɗan Mas'udu ya ce tsakanin musuluntarmu da tsangwamanmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shekara 4 ne. Allah yake cewa har yanzu lokaci bai ga masu imani ba. Me yasa Allah ya faɗi wannan magana? Tsoro yake ji wa al'ummar musulmi kada al'amarinsu ya kasance irin yadda ta Yahudu ta kasance. Shine wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Lokacin da zamani ya yi musu tsawo, sai Allah ya jarabce su da bushewar zuciya. To dukkan abin da mutum yake yi na saƙo, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azaba ya tabbata lillazina yusirruna, ga waɗanda suke dogewa akan zunubi, wa hum ya'lamuna, kuma sun san abin da suke haramun ne. Allah ya ba da shaida akan masu imani, walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna. Domin laifi koda kabira ce, koda sagira ce, ƙarama ce, ita a karan kanta ba za ta iya kai mutum wutar jahannama ba. To amma dogewa a kanta, kamar yadda malamai suke cewa al-israru ala sagirati yaj'aluha kabira. Dogewa akan ƙaramin laifi shi yake mai da laifin mene? Ya zamo babba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da matansa Aisha, ina gargaɗinki da raina zunubi, domin suna haɗuwa a ranar kiyama su halaka bawa. Annabi ya yi misali da zunubi da ake rainawa, kamar misalin mutane ne da suka yada zango a daji, suka samu wani abu da za su girka shi. Aka ce kowa ya je zo da ice, wannan ya kawo itace ɗaya, wannan ya kawo ɗaya, wannan shi ma ya kawo ice. Kaga itacen a kowane ɗaya ba zai iya girka wannan abincin da aka zo da shi ba. Idan an haɗa na wannan da wannan ba zai yi ba. Yanzu idan aka ce dukkanmu da muke nan kowa ya kawo itace guda ɗaya, idan aka haɗa itacen kuna ga zai ba da kaya nawa? Kowa a nan ya kawo itace guda ɗaya, idan aka ɗaura zai ba da kaya da yawa. Za a iya dafa naman saniya da shi, za a iya dafa naman rago da shi, buhun shinkafa in ana so a dafa, in kowa daga cikinmu ya kawo itace sai a dafa da shi. Yana gwada muku cewa wannan laifi da kake raina shi, yau an ce ɗaya, gobe an ce biyu, jibi an ce uku, nan ne za ka ga ya taru a ranar tashin alkiyama yana neman ya halaka bawa. Don haka Allah yake cewa fatatawala alaihimul umuru, shine famakathu zamanan tawilan fanasu ahadallahi. Lura da cewa sun zauna zamani mai tsawo, sai suka mance da alkawarin Allah. Domin tun kana ganin abun da kake yi laifi, kana cewa insha Allahu zaka gyara ko insha Allahu zaka tuba, sai a kawo gaban da wannan ji da kake abun da kake laifi ne, shi ɗin ma ka daina jinsa. To alama ce ta ƙeƙashewa zuciya. Babu wani jarabawa da Allah zai wa ɗan adam kaman ya jarabce shi da bushewar zuciya. Shine fanasu ahadallahi, lokacin da zamani ya yi musu tsawo sai suka manta da alkawarin Allah. Wa taraku amra, suka fita sha'anin umarnin Allah. Allah ya ce wa ma kunta muqiman fi ahli Madyana, kai Annabi alaihi salatu wassalam Ba fa kai mazauni ne a garin Madiyana har ka samu labarin Annabi Musa ba. Da kai mutumin garin ne, in ka zo kana ba da labarin, za a ce ai saboda kana garin ne ka san labarin. To amma kana Makka, amma kana ba da labarin Madiyana, wannan yana tabbatar da cewa wahayi Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka. Taqra'u alaihim kitabana, ba wai kana zaune ne a Madiyana kake karanta musu littafin mu ba, fata'arifu a qissatahum wa tukhbiru bi abari, a ce ka san kissar su a garin har ka zo kake ba da labari. Walakin dhalika al-khabar alladhi ji'ta bihi an Musa wahyun. Wannan yake tabbatar da cewa wannan labari da ka zo da shi na Annabi Musa alaihi salam wahayi ne na Allah, wa shahidun ala risalatika, kuma na ba da shaida cewa kai manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sake cewa da Annabi, wa ma kunta bijanibi turi, baka kasance a gefen wannan dutse na Tur ba, idh nadaina Musa, idh nadaina, yayin da muka kira Annabi Musa alaihi salam. Walakin rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce daga wajen Ubangijinka, litunzira qauman, domin ka gargaɗi mutane wadda ma ata'u min nadhirin min qablika, babu wani mai gargaɗi da ya zo musu kafin kai, la'allahum yatadhakkaruna, da fatan da su ɗauki wa'azi su daina abin da suke na saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa ma kunta bi janibi turi, wa ma kunta ya Muhammad bi janibi jabal turi, baka kasance a wannan gefen dutse na Tur ba, hina nadaina Musa, yayin da muka kira Annabi Musa alaihi salam, walam tashhad shay'an min zalika fata'lamuhu, babu wani abun da ka halarta a wajen bari a ce ka san shi. Walakin arsalnaka, walakinna arsalnaka rahmatan min rabbika, mun aika ka ne domin rahama da jin kai daga wajen Ubangijinka, litunzira qauman, domin ka yi gargaɗi wa mutanenka na Qurayshawa wanda lam ya'ti in min qablika min nadhirin, babu wani mai wa'azi kafin kai da ya taɓa zuwa musu. A wannan waje Allah ya tabbatar da cewa kafin Annabi alaihi salatu wassalam babu wani mai wa'azi da ya je ma Qurayshawa. Wani ayan ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna. Wannan yana tabbatar da cewa iyayen Annabi alaihi salatu wassalam da kakanninsa da mutanen Makka duka za a ce da su ahlul fatrati ko ba za a ce da su ahlul fatra ba? Za a ce da su ahlul fatra ko ba za a ce da su ahlul fatra ba? Al-Imam an-Nawawi, Allah ya gafarta masa, da sauran maluman musulunci sun ce mutanen Makka ba ahlul fatra ba ne, domin idan an ce ahlul fatrati su ne mutanen da saƙon wani annabi bai taɓa riskansu ba. Haka ne? To amma mutanen Makka ba su da labarin addinin Annabi Ibrahim. A ina Annabi Ibrahim ya rayu da ɗansa Annabi Ismail? A Makka. Nasaban Annabi alaihi salatu wassalam yana tikewa ne zuwa ga wane? Adnan. Adnanu ɗan wane ne? Annabi Ismail. Annabi Ismailu ɗan wane ne? Me addinin Annabi Ismail? Ɗansa Adnanu. Shin zai yiwu a ce mutanen Makka ba su da labarin addinin musulunci duka? Mutanen Makka, wanda ya fara canja musu addini shine Amru bin Luhai al-Khuzai, wanda Annabi ya ce ra'aitu Amr al-Khuzai yajurru qusba fin nari, domin Amru ya karɓi jagorancin Makka a wani lokaci.
Lokacin da ya tafi ƙasar Sham ya tarar da gumaka, lura da cewa ƙasar Sham shine ƙasa ta mafi yawancin annabawan Allah, sai ɗauka cewa bautan gunki aiki ne na ƙwarai. Don haka sai zo da shi garin Makka, aka kafa ɗaya a nan, aka je yankin can aka kafa ɗaya, aka je yankin can aka kafa ɗaya. Daga nan sai mutanen Makka suka koma kan bautan gumaka. Dalilin wannan Annabi ya ce na gan shi yana jan hanjin cikinsa a wutar jahannama. Inda yana cikin ahlul fatara, zai yi Allah azabtar da shi? Na'am. Asira Khulasatu Nuril Yaqin, da yawa ana karantar da mutane lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin kogon Hira, aka ce ya abudu rabbahu ala millati jaddihi Ibrahim, yana bauta ma ubangijinsa akan addinin kakansa wane? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi ya taɓa bautan gunki? Sayyiduna Abubakar, akwai sahabban da tun babu addinin Musulunci ba su bautan gunki. Mahaifin Sa'id ibn Zaid, Zaid ibn Amr ibn Nufail, wanda Annabi ya ce za a tada shi a kiyama shi kaɗansa al'umma ne, ya bauta ma gunki? Tun babu Annabi alaihi salatu wassalam ya kyamaci addinin da mutanen Makka suke. Warakatu ibn Naufal, shi ma mutumin Makka ne, ya kyamaci addinin mutanen Makka saboda ya san akwai addini wanda ba nasu ba, shirkar da suke wa Allah. Irin su Abu Dharr Gifari, irin su Salmanul Farisi, wanda suka fita yawon neman addini. Don haka yana gwada cewa mutanen Makka, ko da babu mai wa'azi da ya je musu, saƙon Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya riske su. Allah ji kan Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, yace in kace waye ya je musu, nafsu su'al, irin tambayar da kai irin tambayar za mu yi maka. Mu wa aka aiko mana? Na'am, ka san shi ne? Ka gan shi? Ba aiko mana kowa ba. In ka ce aiko mana, wa aka aiko mana? Saƙon ne ya iso mana, ba saƙon Annabi ne ya iso mana ba. Tsakaninmu da Annabi alaihi salatu wassalam yawansa ya fi tsakanin mutanen Makka da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Tsakanin Annabi Isa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 600 ne. Yau mu kuma tsakaninmu da Annabi hijirarsa cewa muke 1447. Yanzu wanda ya kafirce wa Allah, in ya ce ma ja'ana min bashirin wala nadhirin, waye ya zo masa? Amma hujja ne? Ban san ko kun fahimci abin da nake nufi ba. Mu ba aiko mana Annabi ba, amma saƙon wane? Don haka hukuncin waɗanda aka aiko Annabi cikinsu yana kanmu, saboda saƙonsa ya zo mana. Don haka in ka ce za a yi hujja da cewa su ahalul fatara ne, wani annabi aka tura musu? Sai mu ce maka mu ma wani annabi aka turo mana? Wani annabi aka turo mana? Ina fatan kun fahimci matsalar. In aka gina tafiya akan cewa ahalul fatara su ne wanda annabi bai zo musu ba, to da yawa za su fake da hujjar su ma ahalul fatara ne. Ina fatan muna ganewa. Don haka saƙon Annabi in ya riski mutane, ba a cewa da su ahalul fatara, domin idan an ce ahalul fatara su ne mutanen da wani saƙo na Musulunci bai riske su ba. Ko a yanzu da muke a yanzu a cikin wannan duniya tamu, kada ka yi mamaki akwai ahalul fatara wanda suna nan a duniya kuma mutane ne, amma ba su san wani abu na saƙon addini ba. Suna rayuwa inda nesa da irin duniyar da muke ciki a yau. Za ka yi mamaki in ka je wajen wasu mutane ba su san ana sa kaya Irin wannan kayayyaki kuma suna nan a duniya, suna nan a duniya. Duk yadda kake ga akwai social media, ya shiga nan, ya fita, ya shiga can, ba su san ma da wannan midiyar ba. Wayan salula ma ba su san da ita ba. Don haka waɗannan kana iya cewa da su mene? Ba su samu wani saƙo na addini ba. Ina fatan muna ganewa. Don haka rahama ce ta Allah da ya tura musu Annabi alaihi salatu wassalam. Don haka shine Allah ya ce la'allahum yatadhakkaruna, litunzira qauman lam ya'tihim min qablika min nadhirin la'allahum yatadhakkaruna alkhayra alladhi ji'ta bihi fayaf'alu. Da fatan su tuna wannan alkhairin da ka zo da shi domin su yi aiki da shi, wa sharra alladhi na'aita anhu, domin su yi tuni akan wannan sharri da kai hani a kansa, fayyajtanibuhu, domin su nisance shi. Sai Allah ya ce walaula an tusibahum musibatun, ba don kada mu tura musu azaba ba, ba don kada mu yi gaggawan tura musu azaba ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu ya aikata su riƙe shi a matsayin hujja, da tuntuni mu halaka su. Amma me ya hana mu halaka su? Kada fa ya ƙulu, su yi hujja da cewa rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ya Ubangiji, ya zaka halaka mu baka turo mana da manzo muka ƙi mu bi shi ba? Ai da ka turo manzo ne muka ƙaryata, a nan kana da hujja na halaka mu. Allah ya ce to shi yasa na tura manzo, kada a halaka mutane su ci an halaka su ba tare da an aiko musu manzo ba. Fanattabi'a ayatika, me yasa baka turo mana manzo ba muka bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minina, kuma mu kasance daga cikin mu'minai. Allah sai ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, lokacin da gaskiya ya zo musu daga wajenmu. Gaskiyan da Allah yake nufi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qalu, sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa, laula utiya mithla ma utiya Musa. Su mutanen Makka sun san Annabi Musa ne? Ai suna rayuwa da Yahudu, don haka sun san labarin Annabi Musa. Don haka in ka duba wasu tafsirai, lokacin da Annabi ya zo wa mutanen Makka da wannan addini na Musulunci, sai suka nemi labari a wajen Yahudu, domin Yahudawa suna da tarihi na annabawa da manzanni. Don haka Yahudawa sai suka ba su wani liket da cewa me ya zo muku da shi a matsayin shaidan shi annabi ne? Ƙur'ani ne zo da shi, ya zo da kaza, zo da kaza. To ku je ku ce masa inda gaske annabi ne, me yasa bai zo da irin abun da Annabi Musa ya zo da shi ba? Wannan yasa mutanen Makka suka yi ma Annabi wannan tambayar, laula utiya mithla ma utiya Musa, me yasa ba a bashi irin abun da aka ba da Annabi Musa ba? Annabi Musa bayan ya zo da Attaura, ya zo da sanda, zai jefar da sanda ya zamo maciji, zai fitar da hannu ya yi haske. Allah ba shi mu'jiza, fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a. Ga abubuwa da yawa da Allah ba da Annabi Musa. Don haka in Annabi na so mu gaskata shi, ya zo da irin mu'jizar Annabi Musa. Allah ya ce to ka ce mutanen Makkan su tambayi Yahudu, Annabi Musa da ya zo da sandan sun yi imani? Da ya zo da hannunsa ya haske, ya sa sun yi imani? Awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, shin su ba su kafurcewa abin da aka ba da Annabi Musa din ba ne ba? Lokacin da aka gaya musu haka, ƙalu, sai suka ce sihirani tazahara, da Alƙur'ani ɗin da Attauran duka tsafi ne suke taimakon junansu. Don haka mu wa qalu inna bi kullin kafiruna, da Qur'ani da Attauran duk mun kafirce musu, ba wanda za mu. Subhanallah. Falamma ja'ahu Muhammadu, falamma ja'a Muhammadun haula'il qaum, lokacin da Annabi ya zo mutanen Makka, nadhiran lahum, a matsayin mai gargaɗin su, qalu, sai suka ce halla utiya hadha alladhi ursila ilaina mithla ma utiya Musa min mu'jizatin hissiyya.
Me yasa ba ba shi irin abin da aka ba da Annabi Musa ba? Irin mu'jiza da za a gani da ido, za a iya tabawa da hannu, wa kitabin nazala jumlatan wahida. Me yasa bai zo da Qur'anin sa bai ɗaya ba, sai dai a saukar da aya kaza, gobe a saukar da sura kaza, a gutsitsiri haka? Laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan. A Annabi Musa bai ɗaya aka bashi littafi, ya shi nashi zai zo daban? Bai zo da sanda irin na Annabi Musa ba, bai zo da haske irin na Annabi Musa ba. Sannan Ƙur'anin ma sai dai a zo da aya biyu, gobe a ce an saukar da aya ɗaya, jibi a ce an saukar da wannan surar. Don haka su suna da ƙorafi akan wannan. Inda yana so a bi shi, to ga abin da ya kamata yi. Allah ya ce, qul ya Muhammad lahum, ka gaya musu, awalam yakfurul yahud bima utiya Musa min qablu? Shin su Yahudawan ba sun kafirce ma abunda aka saukar wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ba tun gabanin Qur'ani? Wa qalu, sai suka ce, fit taurati wal injili, suka ce game da Alqur'ani da Attaura, sihirani ta'awana fi sihirihima. Wai da Qur'ani da Attaura duka tsafi ne masu taimakon junansu. Don haka Attaura na goyon bayan Qur'ani, Qur'ani ma na goyon bayan Attaura. Wa qalu, suka ce, nahnu bi kullin min umma kafiruna. Don haka mu yanzu ba ɗaya ma daga ciki da muka yarda da shi. To tunda ba wanda kuka yarda da shi, ya kamata a ce akwai abin da kuke bi wanda ya fi Ƙur'anin, ya fi Attaura. Allah ce, kulka ce to fa'atu bi kitabin min indillahi. Tunda sun ce da Ƙur'ani da Attauran duka ba wanda za su gaskata, ba wanda za su bi, to ka ce da su ku zo da wani littafi daga wajen Allah wanda huwa ahda min umma, ya fi Ƙur'ani da Attaura shari'a. Attabi'uhu, ni ko wallahi zan bi shi, in kuntum sadiqina, inda gaske ne daga gun Allah kuka zo da shi, to ina tabbatar muku ko zan bi wannan littafin. Allah ce, fa in lam yastajibu laka, idan ba su iya amsa maka ba, idan ba su zo da wani Qur'ani da yafi Alqur'ani ba, in ba su zo da wani Attaura da yafi Attauran Annabi Musa ba, to fa'alam, ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, kawai suna bin abin da ransu ne yake so. Wa man adallu, wane ne yafi bata, mimman ittaba'a hawa'u, sama da wanda ya biye Masar rai, bi ghairi hudan min Allah, ba tare da wani shari'a daga wajen Allah ba. Allah sai ce, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Lallai Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Qul ya Muhammad li haula'i fa'atu bi kitabin min indillahi huwa aqwamu min at-taurati wal qur'ani attabi'uhu in kuntum sadiqina fi za'mikum. Fa in lam yastajibu laka bil ityani bil kitabi, to walam tabqa lahum hujja, ya tabbata yanzu ba su da wani hujja. To fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son ransu ne. Wala ahada aktharu dalalan mimman ittaba hawa'u bighairi hudan min Allah. Inna Allah la yuwaffiqu li isabati al-haqqi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya datar da azzalumai wajen dacewa da gaskiya. Allazina khalafu amra Allah, waɗanda suke saba umarnin Allah da gangan, wa tajawazu hududahu, suke kuma ƙetare iyaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Nan za mu dakata insha Allahu ta'ala. Kafin mu tsaya da karatu, ina ga kana iya dakatarwa annajimu mun.